Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban ƙayataccen labarinmu mai suna Da Aurena na marubuciya Hauwa'u Salisu, wanda yake zuwa muku a tashar Farfajiya Hausa TV. Tare da ni mai gabatar muku Momin Dija. Danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda shi Baba Babba sai ma abin ya ɗaure masa kai. Da haka ya kira su ya Mustapha ya ce su je gida su yi sallar Magrib su yi magana. Sosai duka suka ji daɗin hakan, sun san dole idan ya ji gaskiyar lamari ya ba Mejo matarsa. Suna tafiya ya Mustapha ya dubi Uncle ya ce, "Ni kam ina son ƙarin bayani kan ƙanwarka Maryam." Murmushi Uncle ya yi sai ya ji daɗi, ko ba komi suna tare kenan idan Mustapha ya auri Maryam. "Ba komi, kawai ka kutso a yi da kai malam, kar wani ya yi ma yanda aka yi min." Dariya suka yi suka tafa. Na ce Uncle duk bidirin da ake iyayen ba su sani ba. Sai da Baba Babba ya kira su ya faɗa masu iyakar abin da ya sani. Sai kuma wani tashin hankalin ya samu su Baba, wa kenan za su bi ma baya a ba Wailat Uncle ko Mejo? Kowanne akwai alaƙa ko na ce mutunci na gaske tsakani. Suna cikin abin kaftin ya kawo iyayensa. Hakan ya sa Baba Babba ya aika aka kira masa iyayen Uncle da Mejo, dan shi faɗan ya fara fin ƙarfinsa. A hankali ta tura ƙofar ta shiga. Yana kwance flat da kayan asibiti, idanuwansa rufe kamar mai barci. Cikin sanda ta ƙarasa gabansa ta sunkuya daidai fuskarsa ta zuba masa ice. Ko tantama bana yi akan ainihin abin da nake ji a ƙasan zuciyata akan ka Mejo. Ta sa hannu ta kama hannunsa da ba drip ta runtse tana jin yadda jininta ke ta uban gudu. Ta sake bin sa da kallo. "Tun ganina da kai Sokoto na ji wani abu a zuciyata game da kai Mejo. Ko sunanka na ji gabana faɗuwa yake. Labarinka na faranta raina, amma na rasa hujjar haushinka da zuciyata ke ji Mejo. Kyanka ya mun Mejo. Fushinka burge ni yake Mejo. Kallonka natsuwa yake sakan mun ko a bacci na ne Mejo. Amma why zuciyata ke fushi da kai Mejo?" A hankali kuka ya sa ta ta ɗora kanta saman ƙirjinsa tana jin tamkar ta maida ciwon a jikinsa, kamar ta maida ciwon jikinsa a nata jikin. Wahala ce, galabaita ce. Kukan da ta sha ne jikin Mejo ne ya sa wani wahalallen bacci ɗauke ta. Kaftin Uncle, ya Mustapha, Anas and Zainab suka nufi ɗakin don cika umarnin iyayensu na su dubo Mejo su kuma tattauna. Kaftin ne ya fara shigowa, saura na biye da shi. Turus ya ja ya tsaya, cikin tsananin mamaki yake kallon su. Tamkar mata da miji masu tsananin son junansu ciwo ya gifta wa ɗayansu. Haka suka yi mai kama. Ban san yadda aka yi ba na ga duk sun zare sun bar ɗakin, sun yi cirko-cirko ƙofar ɗakin. Doctor da ya duba su ya dube su ya shige, jim kaɗan ya fito da murmushi. "Gaskiya na ji daɗin abin da na gano, don haka ku matsa can kar hayaniyar ku ta saka su su farka ba tare da zukatansu sun gama ba juna magani ba." Ya raɓa su ya wuce yana, "Ina son masoya, musamman waɗancan da suka dace da juna."
Inna kwance tsakar gida ta tula uban kashinta, ƙudaje sai bin da suke, tana ta kwaɗa ma Hafsat kira ta zo ta wanke mata a maida ta ɗaki, ta gaji da kwanciyar tsakar gidan. Hafsat ma tunda ta tashi yau take jin ta wata kala, jikinta ba daɗi, ga uban amai da take sheƙawa. Duk bayan lokaci ya sa ma ta gaza bin Ahmadu fitar bara yau kwata-kwata. Ta dubi Inna ta ce, "Hanne, ki yi haƙuri har Ahmadu ya dawo, don ni ma yau ban lafiya, jikina ba ƙwari ko kaɗan." Inna ta ji tamkar ta saka ihu, ita kanta warin kashin damunta yake, wallahi ga ƙudaje da suka addabe ta. Amma don ɗaukan magana ta kada baki ta ce, "Ba dai ciki kika kwasa ba cikin wannan hali da muke ciki ba Hafsat?" Ita kanta Hafsat tunaninta kenan, ƙilan ciki gare ta. Cikin rashin kunya ta dubi inda Inna take kwance ta ce, "Hanne, idan ciki gare ni sai me?
Ko so kike na hana sai ya je gun wata ki sake samun shegiyar jika? Banda zub da girma irin naki ma Hanne, ina ruwanki da yin ciki na? Ki ji da matsalar ki mana, yafi maki wannan sa idon daga kwance. Hawaye suka zubo ma Inna, yau ita ce suruka ke gaya ma magana har da su gori da zagi. Allah sarki rayuwa. Huwailatu, ki yafe min ba dan halina ba. Kuka ya ƙwace mata sosai, abin da ya tunzura Hafsat ta ga tamkar baƙin cikin samun cikin ma Inna ke mata. Ai kuwa Hanne sai dai ki yi kukan jini, amma ciki sai na haife abina. Na mare ni shegiya, na mare ni shegiya, ballantana ta sunna. Cikin kuka nake tunano rayuwar Huwailat a gidan Amadu. Ba za ta iya cewa ga ran da yarinyar ta yi faɗa in faɗa da ita ba. Komai a lalabce take mata, amma rashin son gaskiya da son kai yasa ta shiga azabtar da yarinyar. Yau gashi an wayi gari an auro mai dukanta, zaginta, ambatar sunanta kai tsaye. Kai, duniya ba tabbas. Sai aka ci sa'a ranar aka tsula wata uwar rana wadda ta sa Inna fita hayyacinta, ta dinga kwaɗa ma Hafsat kira da magiya ta taimake ta ko janta ne ta yi zuwa inuwa. Amma Hafsat ko a jikinta, sai ma ta shiga makwabta ta anso surfen gero ta zuba a turmi tana yi tana hutawa har ta gama ta wanke ta fice ta bar gidan. Haka zazzafan zazzaɓi ya rufe Inna, wanda ta yi ta mafarkan Huwailat a ciki. A cikin wata daula ta zama sarauniya, ga wasu yara gwanin sha'awa suna wasa gefenta. A hankali Huwailat ta motsa, sai kuma ta buɗe idanuwanta, kai tsaye suka sauka kan fuskar Mejo. Kamar zararra ta miƙe, sai kuma ta bi jikinta da kallo. Ƙarshe ta maida kallonta kan ƙafafuwan Mejo. Ban taɓa ganin wanda komi nasa ya sha bamban ba sai a kanka Mejo. Duba yatsunka ma tamkar na mace. Zara-zara ta miƙa hannu ta ci gaba da shafa ƙafafuwan. Daidai lokacin kaftin haƙurinsa ya ƙare, zai shiga ɗakin ya tardo ta. Ko shakka babu ji yake tamkar ya idda shaƙe Mejo ya sheƙa lahira, sai ya ga yanda za ta yi. Karab idanunsa suka sauka kanta tana ta shafa ƙafafun Mejo tana surutai. Hakan ya sa ya ja uban tsaki ya fita. Alamar gilmawan mutum ya sa Huwailat saurin barin ɗakin, ta fita ta nufi inda ta hango Zainab zaune da su Ankul. Ji ta an fisgo mata hannu, tana juyowa don gane waye ta ji wani lafiyayyen mari tas a fuskarta. Ido huɗu suka yi da kaftin, sai huci yake alamar ɓacin rai ya nuna ta da yatsa. Wallahi kin yi ƙarya ki yaudare ni ki zauna lafiya. Ina ma tantama kan alaƙar ki da Mejo. Anya kuwa iyakar soyayya ce? Cikin tsananin mamaki Huwailat ta shafi gun da ya mare ta. Ni ka mara Ahmad? Da hannunka ka mari fuskata? Ta yi murmushin takaici ta ɗan juya. Dube ni da kyau kaftin, ba Huwailat inda na baka labari ba ce ta baya, ko na ce 'yar ƙauye da kowane ƙato ke taɓawa ya zauna lafiya. Wannan Huwailat ɗin ba ta da haƙuri kamar waccan. Wannan Huwailat ɗin ba ta da juriyar wancan kan wulaƙanci. Haka wannan Huwailat ɗin mai 'yanci ce ta gaba da baya, akasin waccan da ba ta da kowa. Ina da tabbacin albashinka bai fi nawa ba. In ma nawa bai wuce naka ba kenan. Ka sani an yi walƙiya na ganka, don haka ka kula. Huwailat ba ta ɗaukan abin da bai mata daɗi ba, yanzu ko da kai ne kuwa. Ta ja tsaki ta wuce ta bar gun ta faɗa ɗakin da Mejo yake. Ya kamata ka farka daga wannan baccin ka koyi nasarar cimma burinka. Barcinka ko na ce zamanka nan tamkar ƙara sakin damarka ne. Ta juya ta nufi hanyar barin hospital ɗin baki ɗaya. Tunda ya mare ta Ankul da ya Mustapha suka zabura, sai Zainab ta hana su. Wancan faɗan nata ne ba na kowa ba, ku barta mu gani. Su duka sun hallara babban falon gidan don jin kiran da Baba Babba ya yi musu. Gyaran murya ya dubi iyayen Ankul, shin zan iya jin dalilin ku na zuwa Adamawa gun Huwailat? Cikin ƙanƙanin lokaci Dadi ya fayyace duk abin da ya sani da wanda Ankul ya faɗa masa tsakaninsa da Huwailat ya faɗa. Ya sake duban iyayen Mejo, shin zan iya jin dalilin zuwan ku Adamawa? Ƙwarai da gaske, in ji Alhajin su Mejo. Shi ma ya bayyana da burin neman auren Husaina ga Mejo suka zo, sai suka iske wannan tashin hankalin. Baba Babba ya dubi iyayen Huwailat, ku fa da wa kuka ga Huwailat ta dace ne? Suka yi tsit bas da damar zaɓar ɗaya a ciki. Baba Babba ya ce yaran nawa ne ke son Huwailat ɗin? Yaran nawa ne suke son Huwailat ɗin?
Aka ce uku ne, kowanne ya cancanta kuma a bashi ita. Yanisa ya ce, to Allah ya kyauta, zan yi karambanin, fatan za ku ban haɗin kai. Suka bi shi da idanuwa don burin kowa a ɗaura da nasa ɗan. A hankali na ga bakin Baba Babba na motsi, jin ban ji me yake faɗa ba na ƙara matsawa kusa da shi. Ganin ya yi min wani matsiyacin kallo ya sa na ƙara riƙe waya na da kar a yi min asara ne yo waje. Yau ba laifi cikin farin ciki ya dawo gidan dan Barai ya samu ba laifi, har ma ya siyo masu garin kwaki da ƙuli su ɗan ci.
Yana shiga gabansa ya faɗi, ko bai faɗa ba ya san ɗayan biyu, ko dai Inna ta rasu ko kuma ciwon ta ya dawo. Sakin kwakin ya nufe ta, idanuwanta ya ga sun burkice sai baƙin kawai. Da gudu ya ɗebo ruwa ya sheƙa mata, sai ya ga tana jan numfashi da ƙyar da ƙyar. Bai damu da kashin jikinta ba ya rungume ta, hawaye na zuba masa. Ki yafe ni Inna, duk ni na ja miki wannan tashin hankali. Domin ni ne na shiga rayuwar baiwar Allah Walid don kawai na ta gayyara ta, na sa ta a ƙuncin rayuwa. Na samu sa'a hakan, sai dai yanzu gashi ina girba abin da na shuka da hannuwana. Inna, ki yi min haƙuri, ki yafe ni don Allah. Cikin tsananin ciwo Inna ta ce, kar ka damu, na yafe ma, inda laifinka akwai nawa, domin shi ɗa na kowa ne, amma sai na manta hakan. Na so kaina, na nuna bin bayan ka kan komi, muka taru muka cuci yarinya da iyayenta. Ta ɗan huta don yau maganan ma wahala take mata. Roƙo na gare ka, duk randa ka ga Wailatu ka nema min yafiya gunta don Allah, ta yi min haƙuri kan mugunta da tsanarta da na yi mata, ko na ji dama-dama. Na san da wahala ne tsawon rai. Hawaye suka zubo mata. Ka ci gaba da haƙuri da Hafsat, ita ce sakayyar Walid gare mu baki ɗaya. Ya ce, ki yi shiru Inna, insha Allah Walid za ta ma dawo gare mu, na maida ta ɗakinta ta haifa miki jikoki. A hankali na ta lumshe idanuwanta, can ta fara wata kalar zabura tana ciccijewa, sai kuma shakuwa, bata jima ba ta koma luf, jikinta ya saki, ta daina motsi. Kullu nafsin za'iqatul maut, si inna na iyakar rayuwar kenan. Cikin matuƙar razana ya ci gaba da jijjiga ta, amma Inna ta tafi, ba za ta sake dawowa ba, sai haƙuri Amadu. Ganin da gaske bata motsin ya tashi ya ɗebo ruwa ya dinga kwara mata, amma Inna ko motsi. Ya kalle ta sosai, can ya sauka saitin zuciyarta, ya ji tsit, numfashinta bai bugawa. Ya kama jijiyar hannunta ya ji bata harbawa, sai ya tabbatar da Inna ta mutu. Yana kuka yana wanke mata kashin jikinta wanda duk ya bushe. Ya gama kwashe kayan ya jefa masai. Ya ɗauko 'yar rigarta doguwa ya saka mata, ya nufi masallacin unguwar ya faɗi rasuwar Inna. Hafsat tana can gun bin maƙwabta neman sadakar abin da za ta ji sanarwar mutuwar Innan su Ahmadu a kunnuwanta. Sai ta ji tamkar ba Innan Ahmadun ta ba. Yanzu bata jima da baro ta ba da suka ci faɗansu da ita. Jin ana mata gaisuwa ya saka ta yadda ta kwaso ta Jin ana mata gaisuwa ya saka ta yadda ta kwasa ta nufi gidan hankali tashe. Tun a ƙofar gidan ta hango 'yan tsirarun mutane maza zaune suna ta alwala. Ta dai tabbatar babu inna su Ahmadu kenan, ta faɗa a zuciyarta. Haka ta raɓa su ta wuce, ta iske ana ma Inna wanka a ɗakinta. Ana gamawa aka ce ta bada zanin da za a saka ta ciki. Nan fa ta fashe da kuka, bata da wani zani na kirki, duk sun yage. Ganin haka wata mata ta kwance ‘yarta da ke goye ta bada zanin. Aka rasa turaren da za a sa ma gawar Inna. Kai Amadu ya ga tashin hankali ranar. Haka nan mutane da ba su fi a ƙirga su ba suka kai Inna makwancinta, wato kabari, gidanta na gaskiya, inda halinta ne kawai da shaidan mutane za su yi mata amfani. Allah ya ji ƙanki Inna. ‘Yan kai Inna sun dawo rana ta yi ba komi ba ko ruwan kirki, don haka kafin ka ce mai ƙofar gidan ta washe. Kowa ya kama gabansa tunda sun ga alamar ba mai damshi-damshi gun zaman gaisuwa. Tunda sun ga alamar ba mai damshi-damshi gun zaman gaisuwa.
Abin da ke faruwa kenan yanzu. Wannan rayuwar gidan rasuwa, idan kaga ya cika, to tabbas ana cin mai kyau a sha mai kyau a gidan. To mutane fa kowa burinsa ya je ya tare, kakarsa ta yanke saƙa shi. Ya kamata mu gyara wannan muguwar ta'ada tamu. Ganin kowa ya watse sai Amadu kawai ƙofar gidan ya sa shi ma shigewa gidan cikin tsananin damuwa da takaici. Ya rasa wa zai kama masa yanzu kuma. Hafsat ta ci kuka sosai don ko banza sun saba da Inna, ai tsiya ai daɗi. Yau ba ta sake zaginta balle ta rama. Su biyu suka rungumi juna suka yi ta kuka ba mai lallashin su. Yau kwanan su 2 kwance, wanda biki ya rage saura kwana 3 kenan. Ba laifi ya ji sauƙi, sai dai bai ma kowa magana, da idanuwa kawai yake bin kowa har aka sallame sa. Su dai iyayen sai shirin bikin su suke, ba su sake bi ta kan yaran ba. Sun yi jigum-jigum wayar Uncle ta ringing, ya ga new number har zai share sai kuma ya ɗaga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe kenan, brother? Allah ya ji ƙanta ya gafarta mata, ga mu nan kan hanya insha Allah. Kowa ya bisa da kallo, ciki har da Mejo. Allah ya yi wa Inna rasuwa yau. Su mama suka ɗau salati, ba su da lafiya dama. Ban dai sani ba gaskiya. Daddy ya miƙe, ai zama bai gan mu ba, sai mu nufi Zaria. Baba ya ce gaskiya ne, mu duka mu za mu tafi yau ɗin nan insha Allah. Insha Allah sai a ɗaura auren ma a can. Garam gaban Mejo, Ankuliya Mustapha da uwar gayya Wallet ya buga. Haka ku aka yi, kowa ya kimtsa, aka jera motoci kamar gidan kowa na da burin motar su. Motar su Wallet za ta shiga. Fahimtar damuwar ya saka Baba Babba ya ce wa Wallet ta shiga motar su Zainab. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarin mu na gaba.